Muku fatan alkhairi, fatan kuma mun wani lafiya ne da ku. Barkan ka dai kuma, Aliyu ɗan jarida.
Sanata Tawa, tun bayan da ɗan wasan ku Bahagon Mai Bulala ya dawo kudu, ya transfer daga Gurmada ya dawo kudu, ba mu ji wani magana daga bakin wani na ɓangaren Gurmada ba. Yau gashi mun yi karo da ku da ke, ya kika ji bayanan Bahagon Mai Bulala tun bayan da ya koma kudu? Kuma mun zo mun tattauna da shi cewa shi kuɗi ya bi ya koma kudu. Wannan magana ta nuna kamar ku Gurmada baya samun komai a wajen ku kenan.
To, ka san dare sai Allah, kuma ɗan adam tara yake bai cika 10 ba. Kuma Bahagon Mai Bulala, ni sanata duk duniya shi ya sani, ni na sani, kai duniya ma ya sani. In ana batun ji da mutum, ni sanata ina ji da shi, amma dare ɗaya ya nuna min shi bai haifi ɗan halak ba. Ni ba Gurmaɗa wa butulci ba, ni sanata yi wa butulci, amma wannan abu ne na daban. Ka san ko ɗan da ka haifa yau, in ya ce maka ga yadda yake so da lamarin rayuwarsa, in ka seta shi ya ce ba haka ba, shi duniya ma yi makaranta ne. Balle mutumin da na tsince shi da haƙoransa 30, dan na ce gyara ya zama ki, sai ka ban mutum. Shi hakan yake ganin ya fiye mai alkhairi. Ya je da Bahagon Mai Bulala ya tsaya Gurmaɗa, kai da shi da babu a Gurmaɗa ba musamman wani ya ban mu ba.
Haka ne.
Sabida idan irin Bahagon Mai Bulala 1000 zai fita a Gurmaɗa, wallahi ko girgiza Gurmaɗa ba zai ba. Sabida menene? Dama ya ɗan haye ne, ba ɗan gado ba ne. Wanda da ya koma ba da adejarsa ya fi mai kwanciya hankali ne. Amma in dai Gurmaɗa na asali ne kuma ya haifi ɗan alak, ɗan asalin jihar Kebbi, to bai isa ya ce shi kuɗi ya siye shi ya koma kudu ko arewa ba, bai isa ba. Shi ma dama dan ba dan gadon ba ne, ɗan aye ne. Amma tun da ya ce ga yanda ya fi mai alkhairi, to Allah ya haɗa shi da alkhairin da ya tafi nema. Amma mu Gurmaɗa, dan Bahagon Mai Bulala ya fita, ko a jikinmu ko girgiza ba mai ba, saboda ire-irensa muna da su, tarkace ne dama. Tunda ya tafi ya je can. Mu dai Gurmaɗa zama daram.
Sanata Tawa, Damban nan za mu iya cewa ana yi kamar yadda yaron nan ya faɗa, ya ce in sai da lafiyanka ake yin ka, in baka da lafiya ba a yin ka. Kuma ya ga lokaci ne, daga lokacin da ya bar dambe kila ba wani mai ƙara saurararsa. Ya ga abin da yake samu a Gurmaɗa baya samu a abin da yake samu zai samu kila a kudu ba zai same shi a Gurmaɗa ba, yasa ya transfer daga kudu ya koma Gurmaɗansa. Ganin haka ya nuna cewa akwai matsala, kila yana dan samun wasu matsaloli ne a Gurmaɗa.
To, abin da nake son fahimtar da kai yau, ni kaman wata a dai Gurmaɗan ma, kai Bahagon Mai Bulala ko yanzu ka kira shi, gani gashi, me ne ma Gurmaɗa kana shi, sai dan bai ga damuwa ba. In ku ya gaya min, da yaddan Allah sai na kai lamarinsa gaban manya, kuma iya gwargwado a ne mai. Amma ka san mutum ne, in ya ce masa ka fiye damar rayuwarsa, shi na ɗaya yaro ne da baya so ka tsawatan mai, ce ne min ɗaya. Na biyu kuma yaro ne yana ji da ɗanyen kai. Bahagon Mai Bulala ƙarya ne yau ka ce mai gyara, zai ce maka ka fiye damunsa. To ko ɗanka ne yau ka gaya mai yau gyara, gobe gyara, ya fito maka mutum ya ce kana damunsa, to me ya rage za ka yi mai? Sai ka bar shi, duniya ya koya mai hankali. Ka ji yadda ake rayuwa. Amma maganan ka ce Bahagon Mai Bulala ya tafi wani guri, ƙarya yake. Ya san bai da matsoyiya irin sanata, kuma sanata yi wa cin amana ba Gurmaɗa ba. Saboda haka dan ya baro mu, wallahi ko damuwa, ko damuwa wallahi.
Yanzu misali
idan irinsa 1000 za su bar Gurmaɗa, ko a jiki.
Wannan batu wasu za su ce kamar ba ku damu da fitarsa daga Gurmaɗa ba. Amma Batun ya nuna zuciyarki yana nuna cewa kun damu da fitar daga Gurmaɗa.
A to me damuwar mu? Wanne fita? Me yi da zai dame ni dan ya fita Gurmaɗa? Dan ya fita rayuwar mu ne fita.
Yana cikin wanda fa ya kawo muku result, wanda har ya buge Alƙanin Bello, yana daga cikin wanda za ku yi alfahari da shi.
Rabo ne fa, a komai fa rabo ne daga Allah yasa Jima na rabo ne.
A daidai lokacin da Alƙanin Bello ya gallabe
In rabon ka ya rantse, ba malukin da ya isa ya tare maka shi. Kuma maganan kana cewa ya buge wani Ali Kanin Bello, da ya buge Ali Kanin Bello, wa ya kara ci bayan Ali Kanin Bello da ya ba da mamaki a Guramaɗa? Dubu nawa suke buge Ali Kanin Bello a Guramaɗa? Kuma ni na yawan gaya ma, yasa ni ƙara nanata maka, idan Mai Bulala irin su dubu za su fita a Guramaɗa, ko a jikinmu mu da shi da babu ma ba mu san ya fita ba, saboda ba mu kasa walwala ba, sai a ci gaba ma da muke samu a cikin harkar. Ran da ya ce ya baro mu, ran da ya cin amanarsa, kai ni in ma gaya ma Aliyu, Bago ban san yana da wani nufi ba. Ai ni na yi dakonsa daga Kano na tafi da shi Abuja, amma da yake ya shirya cin amanar da zai wa kansa, ni har gaba yake da ni har yau. Ni kuma ko a jikina, idan ya haifi ɗan halak ni sanata, ko ba kudu ba ko arewa ya koma, ni na fi ƙarfin ya gaba da ni, saboda ya ce so mai son ka. Iya ƙauna dai an nuna mai a Guramaɗa, shi ya nuna shi butulu ne. To saboda haka Guramaɗa da fitarsa da rashin fitarsa wallahi bai dame mu ba. Wallahi bai dame mu ba.
Yanzu misali, Sanata Tawa, wannan wasa na dambe wasa ne wanda za mu iya cewa ana yin sa tun kakanni da kakanni. Yaron nan ya kawo uzurin cewa shi damun Gurmaɗa ya shiga ne kudu, ya kamata a ce tuntuni yana buga Wannan bai kamata ya zama uzuri a wajen ku ba?
Ka ji gaskiya zance. To wannan uzuri ya zama? Tunda ya san da hakan da me yasa mu kuma ya zo ya rabo mu? Kaga mu yasa muke gaya maka Aliyu, ayi yau ayi gobe sai jurare kuma sai dan halak. Ai dan halak ake wa mutunci, ya san ya cancanta ya gode wanda ya mai mutunci. Butulun mutum za ka yi wa mutunci, gobe ya ce me ka taɓa mai. Wannan butulun mutum shi yake irin wannan rayuwa.
Yanzu a yau Idan a yau
Ka gane? Ni in ma gaya maka Aliyu ɗan jarida, Mai Bulala ban so ma kai min irarsa ba, don dai ka taɓo min iran ne. Amma in ta ni ne ma, wallahi tallahi ko a jikinmu, ran da ya ce shi ya baro Guramaɗa, Gobir ya shimfiɗa mana shi.
Yanzu a yau
Kuma yanzu yaki muka ɗora da shi.
Yanzu a yau idan Bahagon Mai Bulala
Ko da wa da wa ya haɗa shi, wallahi za mu.
A yau yanzu in Bahagon Mai Bulala ya ce zai ƙara koma Gurmaɗa, za ku amshe shi?
Ma anshe shi?
Eh.
Ashe ma bayan halak ba ne ba mu.
Me yasa ba ku amshe shi?
Ai mu ba kai mana butulci kuma ka dawo ka ce kai namu ba ne. Yasa ran da zai tafi ɗin ya koma kuɗin da muka haɗa diye diye, magana uku na yi mai a mararraba. Bago zo ina son magana da kai, ya wulaƙanta ni. Bago zo ina son magana da kai, ya wulaƙanta ni. Wai sai da na fito daga gidan wasanni da Ajiya Madina Jaji. Ina fitowa ya biyo ni baya. Sanata zo ki min wani abu. Na ce haba Bago, na ce na haifiyar alak. Ka kwance zani a kasuwa yanzu ka dawo gida ka ce za ka ɗaura min, ba wannan magana. Nan na wuce na bar shi, saboda ya nuna shi shashasha ne. Ai ko za ka koma wani gwaran, ƙoƙari ka rabu da wayan da kuke zaman lafiya, ku rabu lafiya. Ni na yau dakonsa na tafi da shi, ko me zai zama yau a dambe, wallahi na san Bago Mai Bulala in bai yaban ba bai isa ya zagan ba. Yasa ni ma na gaya maka, ƙauna iya ƙauna an nuna mai, shi ya nuna ya gaji da mu. Mu ba mu muka ce mun gaji da shi ba, shi ya ce ya gaji da mu.
Haka ne.
Yasa mu ma muka ce ya je, mun yafe shi.
Haka. Yanzu misali, Sanata ta, bara mu dawo wani batu, bara mu dawo maganar Kano kafin mu ƙara dawowa kan Bahago Mai Bulala. Kano an san da Gurmaɗa suna zuwa Kano.
Haka yake.
Kuma yanzu an ga Gurmaɗa shiru a Kano, ana ganin kamar Ramadan ne ya kora Gurmaɗa, ya bakku da baƙin ciki, kuna kai dai dan ba sai dai ku ga ana yi kawai.
Eh. Ramadan ya yi sai ya kore mu. Ai mu ba ƙaramin yaƙi yake koran mu a gari ba ai.
Wai an ga an ga An gan ku shiru yanzu a
Ai dalilin da ya sa ka ga ba Gurmaɗa yanzu a Kano, ai suna zuwa su buga wasan su na mota su koma. Kaga garuruwa wajen uku ne yanzu aka sa damban motar nan. Kuma kowa yana baza ajarsa ne din da Allah ya ba da sa'a. Duk da haka kaga ai baro gari suke su zo su yi wasan su su koma. Kagan kuwa wannan maganan ma ka ce wai dan saboda Ramadan ne ba su zo Kano ba, duk wannan maganan a kau da shi.
An gama ne yana cikin wasan
Sai ya mana na farko kaga Bago 'Yan Sanda yana birnin jihar Kebbi.
Ce ne min ɗaya. Kaga Katsina su ma damban mota, Sokoto damban mota, Kano damban mota. To wanne za ka tsaya, wanne za ka bari? Yasa ko ta ina suke mata aza.
Ai ba ko da yaushe ake buga wasan ba.
To ai ko ta ina su wasan su suke bugawa.
Me isa ba za su zo a sa musu damban su zo su buga su koma ba?
Suna buga Katsina, suna buga Kano, suna buga birnin jihar Kebbi.
Duk ba rana ɗaya ake damban, ba rana ɗaya ake damban ba, sanata.
Inda Allah ya rabu kowa zai sa. A to kuma kai yanzu ga yaki a gidanka, sai ka bari bare ya zo ya cika da yaki?
Yanzu misali, damban jihar Kebbi na mota.
Zai iya yiwu. Idan ba su tsaya garin nasu sun tattara gida ba, wa zai tsaya ya musu yaƙin?
Saurari ki ji, sanata tawa.
Na bare su zo su ce sun ci galaba kansu?
Da Damban jihar Kebbi na mota.
Ba zai yiwu ba.
Kila ranar da misali bara mu je kan Manu, ranar da Manu zai buga damba a jihar Kebbi, ai ba rana ɗaya ce zai buga a jihar Kano ba. Me isa ba zai zo in ya buga a jihar Kebbi, ranar buga ta zo ta nan da jihar Kano kuma ya zo ya buga a jihar Kano?
To na jihar Kano ya zo ko bai zo ya buga ba? Kai nake tambaya.
Ya zo, amma da ƙarshe ya ƙi zuwa, an ce tsoron Ramadan yake.
To wannan ba komai, in ma an ce tsoron wani muka ji.
Tunda wako ba ake masa.
Jima na wannan maganan babu shi. Manu ko zai zo wasa yana yayi nesa, yayi nisa yanzu da Kano. Manu yana jihar Legas. Zai yi wasa jibi, kai ma baka auna abin nan ka gani. Zai yi wasa jibi a Kano, yaushe bare Legas ya zo Kano? Kai ma Aliyu ka auna ka gani mana. Ai magana ake ta hankali. Kuma duk garin nan da yaran nan suke kai, ni yanzu ba ko a jikina ni ba na ma hirar Ramadan yanzu a dambe, saboda ya je shi ya gani, shi ma ya zama ɗan damben yawo. Ai duk Lahadi Ramadan iya Abuja. Kuma yanzu ai na kawo ajali kuma yadda na kawo Bahago Alkansila yanke min shi ya wuce. Ina nan ma ina gaya wa Allah na Aisha ma sai ya yanke min Ramadan ya tsallaka.
Yanzu ne Aisha, yaushe ne Aisha zai zo nan?
Allahu akbar, na Aisha na dab da zuwa. Yanzu hira nake da kai, kaga kiransa tare da ni. Sa ido, in Allah yadda na Aisha zai zo Kano.
Yanzu
Sa ido ka gani kuma da yadda Allah zai zo.
bara mu ƙara komawa
Ya ci min shi Abuja, ya ci min shi Kano, kaga shi kenan na cika buri na kan Ramadan.
Bara mu ƙara komawa kan Bahagon Bahagon Mai Bulala.
Sai sun ɗauko sabon gwani kuma.
Abu na ƙarshe, wani fata zaki yi Bahagon Mai Bulala?
Ah, to wani fata ya wuce da zan mai? Allah Ubangiji ya bashi sa inda ya tafi. Mu ma kuma gidanmu Allah ya ci gaba da biwa yayan mu sa su ta buge mana shi. Shine fatan da ya rage tsakanina da
Mun daɗe ba mu haɗu da ke wajen tattaunawa ba. Wani sako zaki faɗa wanda ban tambaye ki ba?
To wanne sako kuwa zan faɗa? Ka ce wanne fata zan wa Bahagon Mai Bulala? Na yi masa fatan cewa Allah ya bashi sa'a, ni kuma Allah ya ci gaba da baiwa Guramaɗa sa'a. Duk duniyan da suka haɗu da Mai Bulala su buge min shi. Shine kawai fatan da ya rage man ni da shi. Dan ni da shi yanzu yaki ba fashi, ba sani ba sabo.
To sanata ta.
Yauwa mun fito yaki, mun fito ne. Guramaɗa ba mu da yawa sai zafi. Kowa ya san mu dama sai a hankali, mu ba ma jiran ba karuwanci a lamarin mu. Kuma sannan na son amfani da wannan dama, iyayen gidana, jigajigai na a Guramaɗa, irin su babana Profesa Sale Yaya Kash Ankari, su mai gidana babban yaya na birni, kai kowa ma ni shugabanni na Guramaɗa. Da wannan daman ina mai ƙara godiya a gare ku, mutunci da daraja ni da shagwabanin da kuke, ina mai ƙara godiya a gare ku. Sannan kuma ina gaida Baba Katukan Mabalwa, shi ma bai manta da ni ba duk duniyan da yake. Ina gaida kuma shugaban samari na Zamfara, Zamfara, shi ma ina yi mai babban gaisuwa mara musantuwa. Sannan uwa uba, mai gidana, uban gidana, siniya kenan, mai gidan Ramadan, shi ma ina gaishe shi. Masoyana duk duniya, kallo kai ya baku. Mu da Bahagon Mai Bulala yaƙi ne yanzu, ba maganar sulhu. Inda ya tafi Allah ya ba shi abin da ya tafi nema. Ne kuma yaya na Guramaɗa, Allah ya ci gaba da ba su sa suna shimfiɗe min shi, ina tsalle ina murna.
Mun gode, sanata ta.
Ni ma na gode.